So, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da yau. Kamar yadda aka sani, sunana Musa Bala Zage, kuma insha Allahu na zo da wani ɗan ƙaramin strategy wanda ko wanda bai taɓa yin crypto ba, inda ya kalli wannan bidiyo ɗin, so insha Allahu shi ma zai yi ƙoƙari wajen gwadawa. Kuma kamar yadda na faɗa, shi wannan strategy ɗin, in har ka bi tsarinsa kuma ka yi shi, to insha Allahu za ka iya samun na data na kashewa da ɗan sauran abin da ba a rasa ba. So ya danganta da ainihin yawan jarinka. Kamar yadda muka sani dama, yawan jari yawan riba. Sannan kar a manta, wannan bidiyo ɗin zai kasance shine bidiyo na shida da yake akan YouTube channel ɗina mai suna Arewa Crypto Squad. Sannan a wannan strategy ɗin da zan nuna, za mu yi amfani da ainihin iya indicators ne, wanda indicators ɗin da za mu yi amfani da su ya haɗa da MA da MACD da kuma RSI. MA, MACD, RSI. To, abu na farko kafin mu je, kana buƙatar ka hau setting, kana buƙatar ka hau setting domin ka saita shi ainihin indicators ɗin naka. A MA ɗinka za a kashe kowanne a bar iya number 2, sannan za a bar shi a kan ainihin 50 days, wato short term kenan. Sannan shi MACD za a bar shi a ainihin yadda yake. Sai RSI shi kuma za a kashe kowanne a bar na iya tsakiya, shi kuma za a bar shi a kan 5 days, wato shi ma short kenan. To, abin da nake so shine a nan bari mu je mu hau market. In muka hau market, sai mu hau kan ainihin kan support. In muka hau kan support, sai mu hau kan BUSD pair. Kan BUSD pair da muka hau, duk wani coins yanzu gaba ɗaya, duk coins ɗin da yake a cikin Binance wanda za ka iya siyan shi da BUSD, so ya fito a nan. Ka ga a nan kana da damar da za ka duba coins da yawa har sai ka ƙwaƙulo abin da kake da buƙata. Har sai ka je ka nemo abin da kake so ka nemo a nan. To, bari mu duba mu ga wane coins ne za mu ɗan yi bayani da shi, ko in ce za mu ɗan gwada mu jarraba da shi. To, bari mu yi amfani da ainihin wannan coins ɗin domin mu nuna. Ka san idan kana so ka yi wa mutum bayani, to ka nuno masa ainihin wanda ya kasance cewan ya fitar da abin da ake da buƙata, to sai ka dawo baya domin ganin, domin nuna masa hujja da kuma dalilan da ya sa shi abin da ya faru ɗin ya faru ɗin ya faru. Misali, sai ka dawo baya domin ka nuna mai shaidar ga fa dalilin da ya sa abu kaza da ya faru a gaba ya faru. So a nan na faɗa cewa muna buƙatar RSI wanda za mu bar shi a matsayin idan ya tafi under 20 za mu iya ce mashi is oversold. Sannan ya tafi above 80 za mu iya kiran shi shi kuma overbought. To, a nan abin da ya kamata mu yi shi ne bari mu danne kan RSI a daidai nan gun don mu ga cewa shin a lokacin da abin ya faru ya yi oversold. To kaga da na danne shi, in muka duba za a ga cewa yana 5. Muna maganar 20, so amma kaga a nan ma yana 5.4. To kaga alamar ainihin market ɗin is oversold. Sannan muna buƙatar ainihin cewan shi MACD ya kasance cewan ya ba da gap tsakanin shi da histogram. Wannan shine histogram. Shi kuma wannan guda biyun shine MACD. Ɗaya ana ce mashi MACD line, ɗaya kuma signal line. Ga shi nan. To, kamar da na faɗa cewa muna buƙatar ya kasance cewa ainihin shi MACD line sun ba da tazara tsakaninsu da ainihin histogram, wanda a nan ga shi sai sun ba da tazara, wanda hakan ya jawo cewan kasuwar is oversold. Sannan sai ainihin shi candlestick ɗinmu da ainihin MA ɗinmu.
Muna buƙatar su kasance cewa sun ba da gap suma. Wannan shine EMA ɗinmu, wannan kuma kaga candlestick za mu iya kiransa price. To kaga nan gun akwai gap wanda kaga market ɗin dai is consider oversold. So abin da ya sa ka ji ina ta magana oversold, oversold, shi wannan oversold ɗin yana ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukar attention na traders, cewan ya za a yi tunda coins kaza is oversold. So an san cewa akwai traders da yawa wanda idonsu yana kan wannan coins ɗin, kuma za su yi ƙoƙarin siyan sa. Wanda bayan sun yi ƙoƙarin siyan sa, bayan sun yi buying ɗin, to kuma kasuwar za ta iya ainihin reversal zuwa uptrend. So abin da nake so a ƙara fahimta a nan gurin shine abu ukun nan su kake da buƙata zuwa huɗu. Ya kasance cewan RSI ɗinka yana under 20. Ba lallai sai 5 ba, indai ya tafi under 20 kawai is consider oversold. Sannan ya kasance cewa tsakanin histogram da MACD ɗinka sun ba da tazara haka, to shi ma is oversold. Sannan ya kasance cewa tsakanin MA ɗinka da price shi ma sun ba da tazara, shi ma za mu iya cewa is oversold. To ka ga misali wanda ya siya a nan, wanda ya siya a daidai nan gurin, ya saya nan gurin, ko da ana zuwa nan gun ne ya fita, ya ɗan samu fa abin da ya samu. Idan ina da $200, na yi imani za a iya cewa ya samu $10 a nan, daga nan zuwa nan za a iya cewa ya samu $10. To kaga ko da mutum ya fita, ina tunanin bai da matsala. Eh, insha Allah wannan dai shine abin da nake so kawai in nuna. Ga shi ɗaya, biyu, wannan tazara tsakanin histogram da MACD wani ya kasance cewa yana under 20. Sannan tazara tsakanin moving average da ainihin price, wanda in muka bibiya za a ga cewa ga shi kasuwar duk abin da ya faru a nan sai ya zamanto cewa ya tura kasuwa zuwa sama ma. Ga shi bayan ma an zo nan an yi cross over akan MA ɗinmu, so kasuwar ma a haka ma sai kuma ta ƙara sama ta tafi. Ga shi ne aka ta faman tafiya har zuwa nan da abin da ya samu. So kaga wanda yake da tsoro ya yi wuf ya shiga a nan, an zo nan ya fita. To kaga ai ya ɗan samu abin da ya samu insha Allah. To wannan dai shine bayani a taƙaice. Kamar yadda na faɗa cewa ni ban iya bayani ba gaskiya, saboda irin dogon magana ma ai ta faman dogon magana ce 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 dai, to dai sai a hankali. So shi ya sa dai gashi nan bidiyon gaba ɗaya 'yan mintuna ne, amma a cikin wannan 'yan mintuna insha Allah za a iya fahimtar ɗan abin da aka fahimta. So sannan shi wannan bidiyon bayan an kalla, idan ba a fahimta ba, za a iya tuntuɓa na ta WhatsApp akan namba 080 61 67 20 25. Ni kuma insha Allahu zan yi ƙarin bayani yadda za a iya fahimta. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.